Assalamu alaikum. Wato 'yan tawayen Azawad ko kuma 'yan Tuareg masu rajin kafa ƙasar Azawad, su ne 'yan Tuareg, 'yan tawaye ne a ƙasar Mali wanda suke son su kafa ƙasarsu na Azawad, wato na ƙungiya da ake cewa FLA, Movement for the Establishment of the Azawad Territory ko kuma Country, wanda suka wato sun saki wani bidiyo inda ke a cikin bidiyon aka nuna yadda suka kaɓo jirgin Rasha na Su 24. Sunan jirgin Su 24, jirgi ne na Rasha wanda yake ba wa sojojin Rasha wanda suke taimakawa sojojin Mali support. Abin da ya faru shine a ranar Asabar a ƙungiyar wato su wannan 'yan tawaye din na Azawad, wato 'yan Tuareg kenan, sun tunkari akwai gari da suke so su kama wanda ake cewa Anefis. Sunan garin kenan da suke so su kama, wanda yake na yankin Kidal. To kar ku manta sun kama Kidal a kwanaki, to kuma shine suke so su faɗaɗa yankin wanda ke na arewacin Mali ne, wanda ke ya kusan shi Anefis da sauran wurare sun rage kalilan wuri da ya kama da suke so su kama, wanda ke suka kama wurin gaba ɗaya sun kama arewacin Mali. To wannan wuri akwai sojojin Mali, akwai sojojin wato Rasha, wato African Corps. Kar ku manta su African Corps wato su ne suka maye gurbin wato Wagner Group. Wagner Group su suka fara a lokacin bisa jagorancin wato Prigozhin. Prigozhin wani abokin Putin ne wanda Putin ya sa ya jagoranci Wagner Group, wanda suke wa America, wanda suke wa Rasha aiki a ma'aikatar tsaro na Rasha, wanda Rasha take turawa su je su yi mata aiki a wurare, ba wai a cikin ainihin cikin wato sojojin Rasha suke ba, amma suna ma Rasha aiki. To akwai lokacin da shi wani Prigozhin, kuka manta, ya so ya tankari Putin ya mai jin mulki a wannan lokaci a Kremlin, a lokacin da Alexander Lukashenko, shugaban ƙasar Belarus, ya shiga tsakani abin nan, wanda ke daga baya ya zo ya mutu a jirgi, wanda ake zargin ko a ita gwamnatin Putin su suka abin nan ɗin shi. To su wannan su African Corps su suka mai gurbin ɗin wannan Wagner Group, wanda su ne yanzu haka suke aiki da sojojin Mali wajen tunkaran waɗannan 'yan tawaye ɗin na Azawad da kuma 'yan ta'adda na JNIM. Kar ku manta akwai haɗin gwiwa da aka yi da 'yan tawaye na Azawad da kuma wato 'yan tawayen Tuareg da kuma 'yan ta'addan JNIM, wato Jama'atul Nasrul Islam wal Muslimin, su ne suka haɗe da wannan wanda suke gwagwarmayan wato su kafa wannan wato ƙasa na Azawad. To shine suka tinkari wannan wuri na Anefis, suke so su kama wurin su, kuma wuri ne wanda ke sojojin Mali na wurin, kuma African Corps wato sojojin Rasha su ma suna wurin, wanda aka yi ta gumurzu, aka yi ta bata kashi, wanda ke a sanadiyan wannan aka ɗauko aka turo jirgi ya zo ya kawo gudunmawa ta ɓangaren Rasha da Mali kenan, wato jirgi mai suna Su 24. A lokacin da su kuma 'yan tawayen Tuareg suka yi amfani da AA, wato anti aircraft bindiga wanda ake sa a kafaɗa a harbin jirgi, suka riƙa harbin jirgi da kuma bullet da sauransu, a inda a bidiyon da aka turo su 'yan Azawad ɗin, su 'yan tawayen Azawad su suka turo wannan bidiyo, wanda ke manga su Al Jazeera da sauransu duk sun haska wannan bidiyo ɗin, wanda suke kirarin cewa jirgin Rasha ce suka bugo suka mako jirgin ya yo ƙasa ya tarwatse, wanda ke mun gani sun zo wajen sun zagaya suna kabara suna waye da sauransu. To wannan abu da ya faru kenan a Mali, wanda yake a wasu rahotanni da muke samu abin an yi kare jiri biri jini ne, inda har an ɗauki fursunoni. Ɓangaren wato su yan tawaye sun ɗauki fursunoni, sojojin Mali da sojojin Rasha. Ɓangaren su kuma su ma sun ɗauki, saboda gumurzu aka yi sosai, a inda ita yan tawaye suke cewa sun ƙoƙari sun samu sun ci nasarar kama Anefis, a inda ita kuma a hukumance Mali, ita kuma ta Mali ta ce har yanzu su ne suke riƙe da ƙarfin iko a wannan Anefis ɗin, duk da mun riga mun sani Kidal already yana ƙarƙashin 'yan tawaye. Wannan abu da ya faru a Mali kenan ranar Asabar, wanda a jiya zuwa yau su 'yan tawayen suka hasko wannan bidiyo inda suke kabara sun kaɓe jirgin Rasha, wato Su 25, wato fighter jet ne wanda Rasha take amfani da su, wanda ya zo ya kawo wa sojojin Rasha da sojojin Mali ɗauki. Su kuma 'yan tawaye suka bugo jirgin ya faɗo ƙasa, wanda ke munga Aljazeera da sauransu da sun ɗau wannan rahoto ɗin.
Wannan abin da ya faru a kenan a Mali, wannan 'yan tawaye da 'yan wato masu rajin kafa Azawad, wato sun naci, sun dage a lallai sai sun kafa wannan wuri nasu, wanda ita kuma gwamnatin Mali bisa jagorancin General Assimi Goita ya jajirce a inda yake ta ƙoƙari ya ga cewa ya riƙe Mali bata faɗi ba. Wanda ke a yanzu haka abubuwan da ake ciki kenan, wanda ke mun ga abin da ya faru kwanaki, abin an yi kare jiri biri jini, wanda ke abin da ke ta faruwa kenan. Wannan shine rahoto ɗin.
Shin idanunku sun taɓa ganin yadda babbar ƙasa ta mayar da taron jana'iza da alhini ya koma fagen fito na fito da makamai? Ko kuma kun taɓa jin yadda zunzurutun buri da zumuɗi zai sa a wayi gari tiriliyoyin daloli su bi iska a gaban idon duniya kuma babu yadda aka iya? Masu sauraro, a yau ɗin nan muna ɗauke da zafafan labarai guda biyu da za su girgiza tunaninku. Da Gabas Tsakiya, ƙasar Iran ta mai da babban birnin ta tamkar wani gagarumin katangar yaƙi a cikin wani gawurtaccen taron jana'izar babban jagoranta da duniya bai taɓa ganin irinsa ba, wani taro da ya zama matakin isar da zafafan sakonnin ƙalubale ga Amurka da kuma Isra'ila. A ɓangare guda kuma, wata mummunar asara ce ta tunkaro kasuwannin duniya. Balan-balan ɗin sabuwar fasahar AI na gab da fashewa, wanda masana ke ganin rugujewarsa za ta fi kowanne irin faduwar tattalin arzikin muni a tarihin fasaha. Mun kusa wayar gari mu ga attajiran duniya sun tafka asarar da ba a taɓa ganin irinta ba. Amma waɗannan wasu zafafan labarai ne da bai kamata ku bari su wuce ku ba. Bari mu fara da babban taron jana'izar Ayatollah Ali Khamenei a ƙasar Iran. A jiya, bayan watanni 4 da rasuwarsa, ƙasar Iran ta fara gudanar da bankwana na ƙarshe da babban jagoran nata wanda ya fi kowa daɗewa a kan karagar mulki. Ana ci gaba da gudanar da jana'izar ƙasa ta Ayatollah Ali Khamenei, inda ake sa ran miliyoyin masu jimami za su halarci taron a cikin kwanaki 6 masu zuwa. Wanda masu sauraro, wannan ba wai kawai jana'iza ba ce, wannan shine karo na farko da Iran ta fara nuna ƙarfinta a fili tun bayan kammala yaƙin. A jiya ne Iran ta fara kaddamar da ranar farko ta makonni 7 wanda gwamnatin ƙasar ta shirya. Kuma an fara bukukuwan a babban masallacin Imam Khomeini a babban birnin Tehran, inda aka tsayar da gawar Khamenei akan wani tudu domin al'umma su yi masa bankwana. Sannan yayin da dubban masu juyayi ke cincirindo don bayyana girmamawarsu, wasu hotuna sun bayyana yadda wasu masu makoki ke ɗauke da akwatin gawar Khamenei wanda aka lulluɓe da tutar Iran zuwa cikin babban masallacin. Wannan wuri na ɗaya daga cikin muhimman wuraren gudanar da manyan al'amuran ƙasar a cikin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sannan an ga shugaban ƙasar na Iran, wato Mas'ud Pezeshkian, yana nuna girmamawarsa tare da wasu manyan jami'an gwamnatin ƙasar, ciki har da babban mai shiga tsakani na ƙasar kuma kakakin majalisa Muhammad Bakir Ghalibaf. Dukkanin ilahirin jama'ar da ke wurin sun kasance cikin alhini da jimami ƙarƙashin inuwa ɗaya. Sannan bayan waɗannan bukukuwan, ayarin masu jana'izar za su ɗauki gawar su yawo da ita cikin biranen ƙasar kamar birnin Qum da kuma tsarkakakken birnin Najaf da Karbala na ƙasar Iraki, kafin daga bisani a rufe shi a garinsu na asali, wato Mashhad, a ranar 9 ga watan Yuni a babban birnin Imam Reza. Ku dan saurari wannan. Halin da muke ciki a yanzu ya hada da jimami da baƙin ciki tare da ƙwarin gwiwa, ƙarfi da kima. A karo na farko za mu ga babban taron al'umma inda duk da cewa mutane suna cikin baƙin ciki da kuka, za mu bayyana tsantsar ƙarfinmu a idon duniya. Amma masu sauraro, tun da daɗewa kafin isowar rukunin farko na masu nuna damuwar, tuni Iran ta riga ta shirya tsaf don gudanar da ɗaya daga cikin manyan al'amuran ƙasa a tarihi.